Allah ba zai bar mu a cikin talauci ba. Shi yasa zaka sahabbai sun rayu a cikin izza da karamci, saboda babu ƴan maula a cikin su, babu mutanen da suke zuwa su dogara da mutane, sai dai su dogara ga Allah. Wani sahabi yake cewa, Auf ibn Malik al-Ashja'i in ban manta ba, ya ce waɗansu mutane su tara sun zo sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan imani, akan kaza, akan kaza. Za su tafi, manzon Allah ya ce, "Ku zo in gaya muku wata magana." Manzon Allah ya gaya musu wata magana a sirri, ya ce, "La tas'alu ahadan shay'a, kada ku roki wani wani abu." Sahabin ya ce, "Ni na rayu da mutanen nan guda bakwai, takwas, tara, na rayu da su, amma ko bulalan mutum ce ta faɗo ƙasa yana kan abin hawansa, baya neman alfarma wani ya ce miƙo mu, sai dai ya sauka ya ɗauka, sannan ya hau abin hawan nasa ya tafiyarsa." Wannan yasa suka rayu a cikin izza da karamci. Kuma ko kai yau in dai za ka yi tawakkali ga Allah, bayan ka yi tawakkali ka yi riko da sababi, ya zanto ba wanda kake roƙa sai Allah, wallahi ka fi ƙarfin ka roƙi dan adam buƙatarka. Babu abin da Allah ba zai ma ba. Da haka mu koma zuwa ga Allah bi addu'a. Bayan buƙatunmu na ɗaiɗaiku, to ƙasarmu kuma tana cikin tashin hankali, ƙasarmu tana cikin damuwa. Yau da azumi, dan a sa mana baƙin ciki, dan a sa mana damuwa, sai ka samu sai ga wannan bandits ɗin da kidnappers su je su kama musulmi, su aje, suna zane shi, suna taka shi, suna ci mai mutunci. Wani yaro ya je NYSC, a hanya suka kama shi. Yaron nan aka suka je suka mai hoto, in suka zane shi, suka zane shi, sai su je su tattaka mai ciki, su taka mai ƙirji. Yau ka ji an ce an kashe 50, gobe ka ji an ce an kashe 100, jibi ka ji an ce an kwashe 150 ko 200 ko wani abu makamancin wannan. A karɓi kuɗi, wani gurin a ce sai an bayar da kuɗi, kuma idan an bayar da kuɗin za su karɓi kuɗin, in kuka yi wasa su kashe wanda ya kawo kuɗin, su kashe wanda yake a wajensu, saboda tsabagen rashin mutunci. Wata mata social media fa fito ta faɗa cewa sun kama ta da 'ya'yanta, a gaban 'ya'yanta suke mata fyaɗe, a gabanta suke wa 'ya'yanta fyaɗe. Wannan tashin hankalin da musibar muke ciki, wannan shine tashin hankalin da musibar muke ciki. Shugabanninmu suna kallo, kowa yana kallo, masu kuɗi suna kallo, sarakuna suna kallo, malamai suna kallo, duk wani babba yana kallo, amma har yanzu ba a fara tattaunawa ba, ba a fara sanin ya za a yi ba. Wallahi da wannan kaskancin gwanda a ce mu duka muka fita suka karar da mu ne, so su zo su rayu a bayan ƙasa. Amma dai a ce an kama matarka an mata fyaɗe, an kama wane ne an mai fyaɗe, an kama yarka an mata fyaɗe, wannan wace irin rayuwa ce? Ko me ake so a cimmawa? Kuma su waye behind wannan mummunan abun? Me yasa ba za a binciko su ba? Wallahi yau da zaka je kafa kyamara ka faɗi muguwan magana akan shugaban ƙasa ko gwamna, akan senator ko rep, akan duk wani abu da ka sani, wallahi daga nan zuwa shan ruwa sun tafke ka, sun tafi da kai. To maganar da za a gaya muku da cin mutuncin da za a gaya muku ya kai a kashe ran ɗan adam, duniya ta gushe har Ka'aba. Wannan shi yafi sauƙi a gurin Allah da a ce an kashe mumini ƙwaya ɗaya. Su zo su ringa yin harbi sporadically, za su ringa harbi, duk wanda ya zo sai ya mutu. Wani ba Allah yana ba da labarin yadda suka zo garin su, da suka gudu suna faɗa da su, suna faɗa da su, sai suka sun faɗa musu, sai suka gudu suka shiga wani wuri, suka huda gurin tanan, suka huda shi tanan, kawai suka kunna wuta. Da haka duk wanda ya fito sai su harbe shi. To laifin me suka yi? In kun ce gwamnati ta cuce ku, bata ba ku makaranta, bata mu kaza ba, mu mun ga muku makarantar da muka je gwamnati ce ta biya mana, kuɗi muka biya. Yaran mu da suke makaranta yanzu kuɗi muke biya. Kuma yasa ba za ku ringa sai da shanunku kuna biya wa ƴaƴan kuɗi suna yin makaranta ba? Me yasa ba za ku ringa sai da shanunku kuna ba wa ƴaƴan ku jari suna shigowa cikin gari suna yin kasuwanci ba? Sannan ma in an ci zalunci, gwamnati ta ci zalunku, talaka ne suka ci zalunku? Ba talaka ne suka ci zalunku. In an zalunce ku ma an zalunce mu. Talakawan da kuke kama su ma an zalunce su. Amma shugabanni suna kallo, ba za a yi magana ba. Kuma ni ina so na ja hankalin da yawa. Wani sai zai ce ma, ai malam, shugaba a sirri ake mai magana. Akwai bambanci tsakanin ake mai nasiha, akwai bambanci tsakanin nasiha da inkari. Ko gurin malamai akwai wannan. Akwai inkari daban, akwai nasiha daban. Nasiha ake yi a sirri, amma inkari alanan ake yin sa. Sannan abu na biyu, mutane su gane cewa wannan tsarin da shugabanninmu suke tafiya na Najeriya ba tsarin musulunci ba ne, tsari ne na dimokuraɗiyya. Ita kuma dimokuraɗiyya tana da essential element. Iya, tana da essential element. A cikin essential element ɗinta akwai accountability and transparency, sannan akwai rule of law, akwai separation of power, akwai free media, akwai pluralism na jam'iyyu, akwai kaza, akwai kaza, duka a ciki.
Sannan akwai fundamental right, kuma yana daga cikin fundamental right that is contemplated in our constitution shine freedom of speech. Kuma ko Allah cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. Zaka iya magana a Najeriyanci, a dokar demokratiya zaka iya fitowa ka faɗi ra'ayinka. Wannan yana daga cikin essential element, rukuni na demokratiya. Yanzu a sallah in ka bar rukuni sai ka zo da shi, ba sujuda za ka yi masa ba, sai ka zo da wannan rukunin. Da haka demokratiya ba ta cika sai da rukunanta, kuma yana daga cikin rukunanta fundamental right. Da haka dole ne a fito a yi magana. Kuma abu na ƙarshe, irin wannan shugabannin da suke shakulatin ɓangaro da rayukan al'umma, magana ɗaya ke gaya musu. Zancen ka je kai musu nasiha a sirri, wannan bai fito ba. A'a, su abin da suke so ka tabbatar za ka jagoranci kifar da gwamnatinsu, a nan ne za su gyara. Ba sa so a waye da talaka kai. In za ka je sau 1000 kai musu nasiha da kai sai su, wallahi ba za su yi aiki ba. Amma suna ganin talakawa sun fahimta, sun jiyo against them, to daga lokacin za ga sun zo suna gyarawa. Da haka in za a yi demokratiya, a yi demokratiya. In za a yi musulunci, a yi musulunci. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatina wa ulata umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.